Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke Kano a Najeriya. A kamar yadda kuka yi ta tambaya jiya, yau Allah da ikonsa mun samu takarda daga hukumar wasa mai gudanar da wasa ta Premier League, wato LMC Najeriya. Mun samu takarda cewa sun yadda sun amince, ko kuma shi Amir Musa yadda ya amince da ya sake dawowa ya yi wasa a League din Najeriya. Kuma a ƙungiyoyi da yawa sun yi zawarcinsa, amma Allah da ikonsa ya ce shi tun da ya yarda zai dawo gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars yi wasa ne domin ƙara mata karsashi. Wannan shine takardar da muka samu, kuma mun rubuta musu, mun mayar musu da ansa cewa mun amince, mun yarda da wannan tagomashi da Allah ya mana, da haka muna yi masa barka da zuwa.
To, na ji ka ce ƙungiyoyi da dama sun yi zawarcinsa, daga ciki za ka iya gaya mana kaɗan waɗanda suka yi zawarcinsa?
A cikin ƙungiyoyin akwai na mahaifarsa, wato a jiha ta Plateau, wato Jos kenan. Sannan kuma akwai ɗaya ƙungiya da muke ta hamayya da ita, wato ƙungiya ta EBA a Najeriya. Wayannan su ne dai wanda suka yi fice, wanda suke ƙarƙashin ƙasa, wanda sunan su bai fitowa. Allah da ikonsa ya yarda ya amince cewa zai zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars.
To, daga yaushe ne kenan zai fara da ƙungiyar Kano Pillars? Tunda kun amince yanzu.
To, daga goben nan ma muke sa ran zai soma ɗaukan atisaye da mu a inda muke atisaye, domin ya nuna cewa ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars.
To, yanzu dawo wanda ya yi, shin siyansa kuka yi ne ko transfer ne?
A'a, wata irin transfer ce da ake cewa transfer ta ajin masu nauyi. Wato ba kuɗi za ku ba shi ba, shi ba kuma in ya tafi tafiya ba kuɗi zai ba ku ba.
To.
Sai dai abin da fahimta ta yi tsakaninka da shi.
To, yanzu da kuka ɗauke shi, shin za a dinga biyansa ne kamar yadda ake biyan ragowar 'yan wasa?
A cikin ƙa'idojin da muka yi da su, shi ɗan wasa ne wanda ya fi ƙarfin nauyin. Don haka a alfarma ce za a yi wa juna, ya yi mana mai masa, ba magana ce ta mu biya shi kuɗi ba, domin kika duba irin girmansa da cancantarsa da kuma ficensa a fagen, ai ya fi ƙarfin mu iya biyansa, ba za mu iya biyansa.